أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna ba ku haƙuri kamar yadda kuka gani, wato wancan layin ne aka babu network, shi yasa muka canja. Kamar yadda wato kuka fara jin karatu, insha Allahu halƙoƙi ne wanda za mu fara daga na ɗaya har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za mu tike. Wayannan halƙoƙi da za mu ringa kawo muku su ne kamar yadda ne magana na ce, wato Prof Ibrahim Makari, tare da girmamawa, Allah ya ƙara masa lafiya kuma Allah ya shirye shi. Kamar yadda yake bisa adatan yadda nake bana taɓa shakhsiya, a'a, zan naƙashe abin da mutum yake faɗi ne. Wannan shine abin da aka koyar da ni. Insha Allahu, kamar yadda yake faɗi cewa ita qadiyya ko mas'ala ta maulidi, idan aka samu wa'insu malamai mujtahidi, wato idan wani mujtahidi ya ce ai mas'alan nan ta maulidi za ta iya shiga ƙarƙashin hadisi kaza ko kuma aya kaza, ya kawo kamar irin su Imamu Suyuti, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, kamar inda yake kawowa ya ce kamar su Abu Shama. To kamar yadda muka sani cewa a ƙa'ida na wajen malamai, yadda muka sani cewa su zantukansu su malamai ba su ne dalili cikin shari'a ba, ba su ne dalili ba. Dukkanin malami idan ya faɗi magana ana dubawa ne a ga da ya ce kaza menene dalilinsa, me hujjarsa. Kamar yadda suke cewa a ƙawalin ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Zantukan malamai ba a kafa hujja da su. A ce a'a malam wane ya ce, ka ce malam wane ya ce, a'a sai dai me yasa malam wane ya ce, me dalilinsa, me dalilinsa da ya ce kaza. To shine sai na ce dalilan za mu ringa ɗaukowa muna naƙashawa. Na cewa da prof ya yi, inda aka samu wani mujtahidi ya ce mas'alan maulidi za ta iya shiga ƙarƙashin aya kaza ko hadisi kaza, shikenan mas'ala jawazatul qantara, dan haka kaza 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 ba za a danganta mata ɓata ba. Wannan kuskure ne. Shi mujtahidi a karan kansa wannan hadisin yake yin magana cewa idan mai hukunci yayi hukunci sai ya daidai, ya dace da daidai, yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. Kaga shi bai yi asara ba kenan. Amma kai da ya zo ya yi ijtihadinsa sai ya kuskure, sai ka bi shi, bakka da ta cewa a gaban Allah, dan ba aiko ma shi ba. Shi yasa zaka ga su Imamu Malik suna faɗi, in suka faɗi zancen su ya ci karo da na manzo Allah sallama, a jefar da nasu. Shi yasa wannan za mu ringa ɗauko dalilan ne. Farko daga cikin dalilai da suke cewa yin maulidi, mas'ala ta maulidi yana iya shiga cikin dalili, shine faɗin Allah Maɗaukaki: qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul, ka ce, bi fadlillahi, da falala Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa, fa bi dhalika, saboda hakan, falyafrahu, su farin ciki, shine su yi maulidi, huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi daga abin da suke tattarawa. To wannan ayar suka ce wato wannan ana nufin ka yi maulidi kenan, ku yi maulidi. To farko na ce wannan waye daga cikin a'imma na musulunci ya faɗa haka? Farko kenan tambayar da na yi. Kaga kenan yana da kyau mu san cewa fahimtar manya-manyan maluma ne da suka kafa mana wannan addinin. Kila za ka iya kawowa Imamu Shafi'i ne ya faɗa haka, ko Imam Malik, ko Abu Hanifa, ko Imam Ahmad bin Hanbal, ko kuma sauran malaman tafsiri. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wannan ayar qul bi fadlillahi, falala Allah tana da yawa, wa bi rahmatihi, rahamar Allah tana da yawa.
Har Allah ya ce wasi'at rahmatuhu kulla shay. Rahamar Allah ta yalwaci dukkanin wani abu, tana da yawa. To da haka qul bi fadlillahi, fadlillahi wannan am ne. An gane, fadlillahi am ne. Daga cikin wani ƙa'ida na malaman tafsiri sukan ce wai al-mufrad, suka ce al-mufrad al-mudafu yufid al-umum. Al-mufrad al-mudafu yufid al-umum, wato mufrad wanda aka yi idafarsa yana fa'idantar da umumi. Kamar yanzu ka ce faɗin Allah maɗaukacin sarki ƙul bi fadlillahi, fadlillahi, fadlu wannan mudafun ne, duk da cewa kaga majrurin ne bil ba'i saboda sabaqahu harful jarri. Kaga qul bi fadlillahi, amma yanzu da babu ba'un din cewa zaka yi fadlullahi, zaka sa masa damma ne. To suka ce al-mufrad al-mudafu yufid al-umum, kamar yadda Allah ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi, kaga ni'ma mufrad ne, ni'matallahi aka yi idafarsa zuwa ga lafzul jalala. Dan haka Allah ya ce fa in ta'uddu ni'matallahi, ni'matallahi yanzu dukkanin wata ni'ima ta shiga ciki. To haka a wannan ayar da Allah ya ce qul bi fadlillahi, Allah ya yi idafa na fadl zuwa gare shi, to wannan akan gano wannan am ne. To falal Allah tana da yawa, kuma asali a wajen malaman usulul fiqh shine al'am yabqa ala umumi hatta yarida dalilul takhsis ko al-mukhassis. A ƙa'ida shine am yana wanzuwa ne akan umumsa. Qul bi fadlillahi, falal Allah tana da yawa, rahamar Allah tana da yawa. Kai yanzu in ka zo kai takhsisin kace ai falala Allah shine haihuwan manzon Allah, eh haihuwan manzon Allah falala ne, haka ma aiko manzon Allah shi ma falala ne, rahama ne kuma ƙararrama shi ya dace da aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan haka to yanzu in kai ka zo kace a ai ana nufin maulidi, wato haihuwan manzon Allah shine fadlillahi shine rahmatullahi, kai takhsisin sa iyaka nan bayan abu ne mai faɗi, to tabbas zaka kawo dalili. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, siyakin ayar ya nuna ba haka ma ake ma nufi ba. Dan siyakin ayar ya nuna cewa alƙur'ani shine Allah yake magana, shine falala Allah kuma shine rahamar Allah. Siyakin ayar ne ya nuna haka, kamar yadda malaman tafsiri suna da ka'ida suke cewa alqaulu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Alqaul zance, alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaq, wanda qara'in na siyaƙin magana haka jerin zancen ke ƙarfafa shi, shi wannan zancen murajjahun ala ma khalafahu, ana rinjayar da shi akan wanda ya saba masa. So sai mu ɗauko farkon ayar, ayar da take baya shine ya ayyuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sannan Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga farko Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Sai Allah ya ce wa shifa'un lima fi suduri, da kuma waraka ga abin da ke cikin ƙiraza. Kaga dan ka gane alƙur'ani ne Allah ya faɗi ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa. Haka Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, da alƙur'ani yake wa shifa'un lima fi suduri wa hudan, alƙur'ani shiriya ne, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sannan kuma wa rahmatul lil mu'minina. To sai Allah kuma a gaba sai ya ce qul, ka ce bi fadlillahi, ai wancan abu da ya gabata kenan shine mau'izatun min rabbikum, shine shifa'un lima fi suduri, shine hudan, kuma shine rahama din. Sai Allah ya ce qul, ka ce bi fadlillahi, da falala Allah, wa bi rahmatihi, da kuma jin kansa, fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga siyaƙin shi ayar ya ƙarfafa wannan magana, dan haka ya saba wa ma siyaƙin ma magana. Sa'annan kuma sai muka samu Cewa akwai hadisai da suke ƙarfafa cewa aiko manzon Allah rahama ne. Shi yasa ai nace kai yanzu in kai takhsisin kace haihuwarsa rahama ne. Hakan nan aiko shi rahama ne, hijirarsa rahama ne, duk wani abu na musulunci rahama ne. Da haka in kai takhsisinsa dalili zaka bayar. Dan aiko manzon Allah rahama ne da nassi na Alkur'ani. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face rahama. Kaga aiko manzon Allah rahama ne, aiko manzon Allah rahama ne. Hakan nan kuma cikin wani hadisi ruwayan Muslim, Annabi sallallahu alaihi yake cewa inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu rahma. Haka manzo Allah ya ce ba a aiko ni mai tsinuwa ba, ya ce wa inna ma bu'istu, kadai an aiko ni ne rahmatan saboda jin kai. To kaga kenan rahamar Allah shine aiko manzan Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da haka kaga wannan kenan. Sannan abu na huɗu da nake tambaya shine, da Allah wani malamin tafsiri ne ya ce wannan ana nufin abin da ake cewa qul bi fadlillahi shine haihuwan manzan Allah? Wani malamin tafsiri ne ya faɗi? Wani malamin tafsiri duk duniya waye ya faɗi wannan magana? Sa'an nan kuma abu na gaba cikin wannan ayar, yaya wannan ma'anar za ta ɓuya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da aka saukar wa alƙur'anin? Shi wannan ma'anar da kuka ba wa wannan ayar ta ɓuya gare shi sallallahu alaihi wasallama, bayan shi Allah ya ɗora wa nauyin yin bayanin wannan alƙur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Mun saukan maka da azzikru dan kai mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su. Wannan ma'anar da kuka ba wa ayar yaya ta ɓuyar gabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ko kuna nufin ku ce bai yi aiki da ayar ba ne, ku ne yanzu kuke so ku yi aiki da ita? Shine ayar ta ce a yi maulidi amma manzo Allah bai yi ba, shi yasa wato shi bai yi aiki da ayar ba, ku ne yanzu kuka fi shi sanin abin da ayar take nufi, ko a'a ku ne kuka fi shi yin aiki da ayar? Kaga wannan duk abu ne wanda yana buƙatar dalili. To kaga ta nan zaka gane cewa wannan ayar tunda ba mu samu manzon Allah ya yi wannan maulidin ba, to ba haka Allah yake nufi ba wallahi. Dan an tambayi na Aisha ɗabi'o'insa ta ce ya kasance Alƙur'ani ne. In haka Allah yake nufi wallahi manzon Allah sai yayi. Da haka ba mu samu yayi ba, sahabbansa sun karanta wannan ayar sun yi aiki da ita amma ba su abin da kuke yi ba. Don haka wannan dalili ne wanda ba zai sha ba. Yanda na nakashe wannan dalilin to na yi shi haka a rubuce a nakashe. Yau don haka in ka zo baka san abin da ake tattaunawa ba, zan karanto ma ga abin da muka ce na nakashe ayar, kai ma sai kai bayani, kowa yana ji duk duniya. To kaga wannan kenan. Sannan abu na biyu, dalili na biyu da suke kawowa shine hadisin da Imam Tirmizi da waninsa suka rawaito daga Buraida cewa wata jariya, wata baiwa ta yi bakance za ta buga ganga, za ta yi waƙa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan Allah ya dawo daga manzan, idan Allah ya dawo da manzon Allah sallama wato lafiya lau daga yaƙi, sai ta yi bakance cewa in dai manzon Allah ya dawo lafiya yana mai kuɓuta daga dukkanin wani cutarwa, to ita za ta buga ganga a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ta yi waƙa. Sai a cikin hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata in kunti nazarti fadribi wa illa fala. Idan kin kasance kin yi bakance to buga, idan kuma ba haka ba bashi. Sai suka ce wannan ai maulidi ta yi, bayyana farin cikinta ta yi ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga yaƙi, dawowarsa ta bayyana farin ciki ne, tunda ta yi bakance ne idan ya dawo daga yaƙin nan lafiya lau za ta yi wannan abu da ta yi. Ya ce kuma in kunti nazarti fadribi wa illa fala. Ya ce in kin kasance kin yi bakance to buga, kin yi alkawari za ki buga, buga, idan kuma ba haka ba shi kenan. To sai suka ce ta yi farin ciki ne wannan da dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga yaƙi.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce sai ya tabbatar da ita akan haka. Sai suka ce to zuwan manzan Allah duniya ya gabato ya zo duniya ai ya fi girma daga dawowarsa daga yaƙi. Wato in dai wata mata za ta bayyana farin ciki saboda manzan Allah ya dawo daga yaƙi ya zo gida, to ai zuwan manzan Allah duniya shine ya fi girma, shi ya kamata a nuna farin ciki kamar yadda wannan matar ta nuna farin ciki. To wannan amsa da za a bayar shine wannan hadisin bayan da za a yi kai istishhadi da shi ko kai istidlali da shi ka sha. Farko sai mu duba wannan hadisar so ɗaya ta faru, so ɗaya ta faru ko? So ɗaya wannan matar ta yi wannan abu. Sannan kuma wannan matar fa ba mutuwa ta yi ba. Don ku ai duk shekara duk kuke, wannan shekarar ta zo ku yi, wata shekarar ta zo ku yi, wata shekarar ta zo ku yi. Ita kuma wannan mata a shekara ɗaya ne ta yi, ba inda aka rawaito a'a ai duk shekara kuma tana yi, in dai wannan lokacin ya kewayo na ranar da manzon Allah ya dawo daga yaƙin, to ita ta ɗora wa kanta sai ta maimaita wannan abin da ta ce za ta yi. A'a, tana yi so ɗaya ta cika bakancanta. Don haka ku kuma sai kuke yi shekara shekara shekara. Sannan abu na biyu cikin wannan hadisin ba zai yi a yi istidlali da shi ba, saboda in ka lura za ka ga ai ita ma ta san da zuwan manzan Allah ɗin duniya. Su wato ƙiyasi suka yi, ƙiyasul aulawi suka yi. Wato in dai gabatowar manzan Allah sallallahu alaihi zai sa wato daga yaƙi a yi farin ciki, to ai zuwansa duniya ma min babu aula. To kaga sai kaga ita matar ita kanta ta san da zuwan manzan Allah ɗin duniya ai sallallahu alaihi wasallama, amma ba ta yi wannan ba. To kaga wannan zai nuna ma istidlali ne wanda kwata-kwata ma bai ma kamata ma mutum ma ya kawo wannan hadisin a matsayin wai istidlali cewa ai za a iya yin maulidi ba, ai ta bayyana farin ciki. Sannan kuma shin su yanzu wanda suke ci a'a ai min babu aula sun fi ta sanin falala ne zuwan manzon Allah duniya fiye da wannan, amma ita ta bar na zuwansa duniya ta yi na wancan, sun fi ta sani kenan. Tunda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya fita wannan yaƙin shekarunsa nawa a duniya, ita wannan matar da sauran sahabbai duk ba su taɓa ba. Wato ku kun fi su sani kenan. Shi yasa ku sai ku ga a tunda ita ta yi ya dawo daga yaƙi ta bayyana farin ciki, to ai min babi aula a ce ma ai zuwansa duniya. To tare da cewa manzo sallama ya yi shekaru ga zuwa duniya, tun daga sanda ya taso ya taso har ya cika shekara 40, har aka aiko shi, har ya zo ya ringa yin da'awa, duk shekarun suna taucewa duk bai ba. Wannan sahabiyar ba ta yi ba, sauran sahabbai duk ba su yi ba, kun fi su sani kenan. Sannan kuma abu na uku shine abin da zaka ce shine wannan ita ai ba maulidi ce irin wanda kuke ba, dan ba zuwa ta yi ta tattara jama'a, ta tara jama'a ta ce ai gashi gashi kaza, a'a bakance ta yi a karan kanta sannan ta cika. Kaga wannan. Sannan kuma abu na gaba da zaka tambaya ka ce to dan me ba ta yi ta maimaitawa ba, wata shekaran ma ta yi, wata shekaran ma ta yi, wata shekaran ma ta yi. To da nan zaka gane cewa wannan dalilin ba yanda za a yi mutum ya kafa hujja da shi. Kaga wannan shine naƙashe dalili na ilimi. Da haka kai ma in ka zo zo ka naƙasha. Sannan abu na gaba wanda shine na uku, dalili na uku, haka za mu ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Sukan kafa hujja da hadisin da Imamul wannan Baihaqi ya rawaito a cikin sunan nasa, wanda aka karɓo daga Anas ɗan Malik, cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da nubuwa. Annabi sallama ya yi wa kansa yanka na suna. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kansa wannan yanka na suna, ya yi wa kansa suna wato bayan annabta, duk da cewa Abu Talib ya yi masa. Sai suke cewa wannan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yi wa kansa suna saboda me? Saboda farin ciki yi wa kansa Da haihuwarsa yayi wa kansa yanka bayan annabta, tare da cewa Abu Talib ya yi masa lokacin da aka haife shi. Shine suka ce a wannan dalili ne wanda ke nuna halaccin maimaita farin ciki lokaci bayan lokaci, tunda ai manzo sallama an masa, shi ma sai ya maimaita a wannan lokaci. To wannan sai ya nuna cewa a'a, kuma ku ta maimaitawa. To farko abin da zaka ce, hatta shi kansa Imamul Baihaqi da ya ambaci wannan hadisin sai da ya ce hadisun munkar, ya ce wannan hadisi ne munkari a cikin sunan nasa. Da ya kawo wannan hadisin sai da ya ce wannan hadisi ne munkari, ɗaya kenan. Sa'annan Imamun Nawawi a cikin Al-Majmu' juz'i na 8 shafi na 431 shi ma da ya zo ya ce wannan hadisin batilun, hadisi ne na ƙarya. Sa'annan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 509 ya ce la yasbut, ya ce wannan hadisin ma bai tabbata ba. To kaga nan ku kafa hujja ma da wannan hadisin ma bata taso ba kwata-kwata, ba yanda za a yi a kafa hujja da shi. Malaman hadisi sun masa dukan da ba zai tashi ba. Sa'annan ma muƙaddara ma ya tabbata tasliman jadaliyan ya tabbata wannan hadisin, to babu dalili na cewa ku yi maulidi a cikinsa, saboda saɓanin wannan aiki da manzan Allah yi da kuma aikin da kuke na maulidi kowace shekara. Kaga ai ya saɓa. Wannan ƙiyasi ne ma alfariq. Ba yanda za a yi mutumin da ya san dawabit, ya san qawadihul illa na ƙiyasi, yayi ƙiyasin wannan da wannan. Shi kun ce a'a, to a hadisin in ma ya tabbata kenan, wannan tasliman jadaliyan in ma ya inganta kenan, shi yanka yi wa kansa na suna ko bayan an masa, to duk shekara ne in ya kewayo yake yi wa kansa wannan sunan, ya yanka ya ce a ai yana maimaitawa, ku kuma ai duk shekara kuke yi. Sa'an nan kuma wannan hadisin kwata-kwata ma ba yanda za a yi istidlali da shi, saboda bai ma tabbata ba. Kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, idan mai istidlali zai istidlali da wani dalili cikin shari'a, ana buƙatar abu biyu: thubutud dalil, sannan dalalatu alal hukum. Gaba na farko, step na farko, tabbatuwar dalilin. In bai tabbata ba, babu mazancin cewa a ce za a ce wai me ma a cikinsa. Kaga wannan hadisi hadisi ne na ƙarya. Da haka waɗannan su ne abubuwa guda uku da za mu ɗan tattauna a kai, munakasha cikin dalilan da malamanku suke kawowa gurin halaccin yin maulidi. Haka za mu ringa kawo dalilan ɗaya bayan ɗaya muna naƙashawa. Da haka ina ganin a nan zan ɗan tsaya a nan insha Allahu. A nan zan tsaya a nan, sai dai na so in sa number waya. Na so in sa number waya wacce za a yi kira insha Allahu game da wayannan dalilan da muka naƙasha. Ina zuwa.
Alkalami. Yanzu mutane na kallon ka, ka mutu ka bar su.
Yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ga namban nan an sa. To wannan nambar wanda ke Ghana kenan, wanda kuma ba a Ghana yake ba, wato wannan nambar da haka muka saba yin shiri da ita, haka zan sa ta a nan, amma ta WhatsApp zai kira. Wanda yake ba a Ghana ba, wato wannan nambar zan sa ta yanzu a haka ta 0. Ina zuwa, ku yi haƙuri, insha Allahu ina so in sa ta ita ma, amma dai ga wannan nambar wanda ke Ghana kenan, wanda ba a Ghana yake ba. Number shine 0 bayan ka sa plus, an gane ko? In dai ta WhatsApp ne ma zaka kira ba matsala, 07 a 080. Da Allah wani ya ɗan rubuta mana ita, 080, wani ya rubuta mana ita wannan number 080 sai 769 769, sannan 86 86, sannan 725 725. Da Allah wanda yake a kusa sai ya rubuta mana ita da Allah, saboda waɗanda za su yi kira. To wannan ta WhatsApp kenan, in ka kirawo za ta shiga. An gane, ta WhatsApp idan ka kirawo to wannan za ta shiga. Haka wanda kuma yake ba ta WhatsApp ba, yauwa gashi a nan, ku yi haƙuri da Allah. To wannan shine. To
Wani ya rubuta mana ita wannan lambar 080 sai 769 7
yauwa, kai, Allah ya muku albarka. Ga wani ya ɗan rubuta, sai dai akwai ɗan wani abin nan an samu kuskure.
6 sannan 725 725. Allah wanda
Ina zuwa, idan na sa zan ƙara maimaita ta. Ina zuwa zan ɗan fara rubuta wannan.
Za su kira wannan ta WhatsApp
Wannan zan fara rubuta wannan.
ta WhatsApp idan ka kira za ta shiga. Haka wanda kuma yake ba ta WhatsApp.
Gashi, ku yi haƙuri. Insha Allah. To wannan shine yawa a wacce kuna sawa ba daidai ba. Zan sa ta yanzu insha Allah ta WhatsApp ɗin yanzu. Zan sa ta yanzu, ga ta nan ta WhatsApp za a kirawo.
An samu kuskure.
Ta WhatsApp za a kirawo. Yawwa, ta WhatsApp za a kirawo ita waccan.
Zan ƙara maimaita ta. Ina zuwa zan ɗan fara rubuta wannan.
Wannan shine, ba mu da wani haufi ko wani abin nan na kirawowa a zo a tambaya, ba mu da shi. Shi yasa da haka ka kirawo wannan, ba mu da wani matsala. Yawwa, ga ɗayan nan. Yawwa, shine abin da yake akwai.
Insha Allah. To wannan shine yawa a wacce kuna sawa ba daidai ba. Zan sa ta yanzu insha Allah.
Yawwa, wannan shine, gashi nan mun sa. Wanda yake gane sai kirawo direct. Wannan shine iyaka dalilan da muka naƙasha. Dalilai ne guda uku wanda za ku gani. Akwai faɗin cewa wai wannan ayar da Allah yake magana cewa qul bi fadlillahi, ai tana magana ne akan maulidi. Ko babanmu Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗi wannan magana shi kansa. Wannan mun naƙasha, iyaka naƙasha wadda muka yi kenan.
Kamar yadda yake ba mu zama daidai misali.
An gane iyaka wannan naƙashawar.
Amma nassi
Yawwa, yayi wannan.
ya yi wa'azi ban ya karanta.
Ina ganin yawwa, to gashi nan. Har yanzu babu wanda ya kirawo. Wayanda suke nesa kenan, ba a Najeriya ba. Da Allah 'yan uwa ku kula. Yawwa, abin da muka naƙasha a nan guda uku ne. Abu ne guda uku wanda muka naƙasha a kansa. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mun naƙasha wannan dalilin. Sannan dalili na biyu da muka naƙasha cewa ga wata wato sahabiya ta yi farin ciki da dawowar manzo Allah sallama daga yaƙi. To don haka dawowarsa daga yaƙi ai bai kai zuwansa duniya ba.
Tunda ya gabato daga yaƙi ne wannan, amma zuwansa duniya ai shi yafi, wato qiyasul aulawi kenan. Shi ma wannan dalilin mun naƙasha shi, kaji babu hujja a ciki. Sa'an nan kuma hadisin Imamul Baihaqi da ya rawaito a cikin sunan nasa, wai cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa kansa yanka, ya yi wa kansa suna bayan annabta. Shi yasa don haka wannan ma wato dalili ne akan maimaituwar farin ciki na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci bayan lokaci. To duk waɗannan dalilan mun naƙasha su. Yau kai kanka kaji babu da ba yanda za a yi istidlali da su. Shi yasa haka za mu ta ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya kuma muna ba da amsoshi, babu zagin mai shi, babu baƙan magana, kawai naƙasha dalili miki. Dalili na farko da na fara naƙashawa, na ce yanzu cikin malaman tafsiri wane ne ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un? Wane malamin tafsiri ne ya ce maulidi ake nufi? Waye? Ku ne kuke fassara mana alqur'anin ko malamai? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, na ce shi wannan qul bi fadlillahi, fadlillahi malaman tafsiri sukan ce al-mufradul mudafu yufid al-umum. Kamar fadlu, kaga fadlu mufrad ne, sai aka yi idafarsa zuwa ga lafzul jalala. To kaga qul bi fadlillahi, kaga wannan fadlillahi wannan am ne. Kuma a ka'idar tafsiri shine al'am yabqa ala umumihi hatta yarida dalilut takhsis. Am yana saura ne ya wanzu akan umum ɗinsa. Kawai fadlillahi fala Allah tana da yawa. Ko da cewa aiko haihuwan manzon Allah falala Allah ne, haka aiko shi falala Allah ne, hijirarsa to dan me yasa ba kwa yin taro na maulidin na munnar ranar da manzon Allah ya yi hijira, shekarar da ya yi hijira, bayan shekarar ma an fi kiyaye ta fiye da ma kiyaye lokacin da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ba kwa yi dan nuna farin cikin aiko shi? Tunda aiko shi ma falala Allah ne, rahamar Allah ne. Musulunci ma falala Allah ne, rahamar Allah ne. Shine kuka yi takhsisin wani abu. To a ƙa'ida al'am ya baƙa ala umumi hatta yarida dalilin takhsis ko al-mukhassis. Da aka ka keɓance muna buƙatar dalilin takhsis, dole sai ka kawo. In kuma baka ka ba, ba yanda za a yi mu karɓa wannan. Sannan muka ce, sannan nace kuma siyaƙin aya ya nuna ba haka ake nufi ba. Siyaƙin aya ya nuna ba haka ake nufi ba. Nace malaman tafsiri suna da ƙa'ida shine alqawl alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajja'un ala ma khalafahu. Ai farkon ayar da take farko shine ya ayyuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sannan Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga fadlillahi rahmatullahi yana cikin me? Shifa'un lima fi suduri, wanda Allah ya faɗi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum. Wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku ta wani wannan ta cikin littafin Allah, ta nan ake samun wa'azi, ta nan ne ilimi na da'awa yake. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, basira din na ala ilmin. Ina ilimin kuma shine alqur'ani da hadisi. Kamar yanda Imam Shafi'i ke faɗi a cikin diwanin sai yake cewa kullul ulumi siwa alquran mushghilatun illa alhadith wa ilm alfiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana qala fihi haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Yace kullul ulumi siwa alquran mushghilatun, alquran ilmun min ulumi shari'a illa alhadith, ilm alhadith, as-sunnah. Sannan kuma ya ce wa ilmal fiqh fi dini. To dan haka kaga wannan shine. Da haka sai muka samu alqur'ani rahama ne, Allah ya faɗi, shiriya ne kuma. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un, qul lil ladina amanu hudan wa shifaa'un wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Haka Allah ya ce wa hudan, alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗi.
Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kaga hudan lin-nasi wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Yasa dan haka wayannan kwata-kwata dalilai ne wanda muka nakasha, haka kuma za mu ta zuwa da su. In kaga mutum ya ɗauke su a matsayin wai dalili, to a wajensa ne. Yawa, har yanzu muna jira 'yan uwa, ba mu ga wanda ya bugo ba. Har yanzu muna jira. Da haka akwai wayanda suke kira na bayan fa an tashi. Yawwa, kada mutum ya yi ƙoƙarin kira na bayan an tashi. Yawwa, idan ba za ka zo ka bugo live ba, ka daina kira na bayan an tashi. Akwai masu yi mun surutu, kuma in ma suka kira na ba dalili ƙarƙari. Haka ma nan wani da ya bugo ɗazu, wai mun takura wa prof, hassada muke wa prof. Ko ka fara, na ce ka fara warware abin da na faɗi. Sannan kuma dukkanin abu da ka ji mun faɗi akan prof, shi ya fara faɗi. Don haka ai na ce ku yi masa nasiha, ya daina sa baki cikin abin da babu ruwansa, ya daina kawo hari wasu wa'yansu. Yawa, sai ya kwana lafiya. Amma mutuƙar ya ɗauko wani abu na shari'a ya yi magana, baya daga cikin ka ce wai min husnul islam al-mar'i tarku ma la ya'ni, shikenan in bar abin da ba ruwana. A akwai ruwana cikin musulunci. Ku ne wa hadisi manzon sallama fassarar gatari, akwai ruwana. Yawa, addini na ne. Dukkanin wanda yayi magana ciki ya ce kaza ba daidai ba ne, bana yin sa, ko kaza ai ya ce daidai ne kuma addini ne, ni bana wannan abin da ni yake yayi magana da ni, dole in bashi amsa. Shi yasa ku daina kira na a gefe, kawai ka fito live ka zo ka dalili shi ne. Sannan na kawo hadisin da suke cewa wai wannan matar haka manzo salama kuma ya faɗi, ya ce inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu rahma. Dan haka bi'satur rasul rahma, qul bi fadlillahi wa bi rahmati. Me yasa sanda aka aiko manzon Allah, kowa ya san a shekarar da aka aiko shi, yaushe aka aiko shi, me yasa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ba kwayi kuka yi takhsisin wannan lokaci? To shi yasa wannan sa'an nan hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito da wani sa na cewa wai wata baiwa ta yi bakance in manzon sallama ya zo daga yaƙi lami lafiya ya gabato, za ta yi kiɗa, za ta buga ganga, za kuma ta wannan, shi ma mun ba da amsa. Sa'an nan hadisin da suke kawa wanda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin sunan nasa, bayan ma ya rawaito a gefe ya ce hadisin munkar. Sannan Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' ya ce batilun, hadisi ne na ƙarya. Wannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce la yathbutu, wannan shi bai ma tabbata ba. Dan haka wannan saqata listidlalu bihi. Kisa wannan shine, idan babu wanda zai kirawo ina ganin za mu tashi. Aka ba ku da amsa. Yawa, ina ganin shine. To ina ganin har yanzu babu wanda fa ya kirawo fa. Ku daina kira na a baya, ku kirawo a nan yanzu kowa ya ji. Yawa, shi yasa kada wani ya ƙara kira na a baya, ku kira ni a nan yanzu. Kun ganni ina nan na ba da namba. Idan kuma kun buga ne nambar, idan kuma kun buga ne nambar ba ta yi, ku fito ku ce ba ta yi, ku faɗa a comment. Har yanzu wallahi babu wanda ya bugo. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, amsa. Sa'annan hadisin da suke kawa wanda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin sunan nasa, bayan ma ya rawaito a gefe ya ce hadisin munkar. Sannan Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' ya ce batilun, hadisi ne na ƙarya. Wannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce la yathbutu. Yawa, na ga wani ya bugo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mala Alkanawi.
Na'am, barka dai, ya gida?
Da barkamu da warhaka.
Yawa, na'am.
Na'am. Na'am, ana jina daidai ko?
A ana jin ka sosai ko sosai, ana jin ka.
To, na'am, suna na Suraka, ina kira daga Tamale a kasan Ghana.
Okay, to Malam Suraka, muna ji.
Na'am.
Na'am. Ya salamu, to Malam Suraka Ya yi wannan to.
Wannan shine idan babu wanda zai kirawo, ina ganin za mu tashi.
Ya katse. Ya katse to, ya katse, ya katse, ya katse, ya katse.
Haka ba ku da amsa.
Malam Sirak zai ƙara kira. A yanzu za ku zo ku yi kira. Yawwa, ba wai a gefe ba mutum ya zo ya dame ni da kira. A'a, zo kai kira yanzu yanzu, zo ka kirawo. Yawwa, zo kai kira yanzu yanzu. Dalilai uku na naƙasha. Dalilai uku na naƙasha. Uku ne, babu yawa. Haka kuma zan ringa ɗauko su. Ba zan ɗauko da yawa ba. Yawa, saboda kada ka zo ka ce ko sun yawa. Baka a'a, dalilai uku na naƙasha. Daga cikin dalilan da kuke kawowa guda uku ne na naƙasha. Shi yasa to ina zaune fa, idan babu fa zan tashi in tafi. Yawwa. Malam Suraq, ka yi ƙoƙari, muna jiran ka ka sake kira. Malam Suraq, da na ɗan binkita Malam Suraq, inda ina da kati tsa'in kiran ka ne. Malam Suraq, saboda ka yi da ka kirawo, tsa'in kiran ka ne. Wa alaikum salam. Na'am, muna jin ka Malam Suraq, muna ji. Ah, kuma ka kashe. Ai ni ne kiranka, ina sane ne kiranka saboda ina jin ka kirawo ba kuɗin naka ya bashi da yawa ne, ina jin a ciki. Shi yasa muna nan fa, ina zaune, Alkanawi yana zaune, ɗalibin Malam Musa Asadus Sunnah. Malam Suraq, ni ne kiranka ai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salama.
Na'am, muna jin ka. Wa alaikum salam, muna ji.
Eh, da
Na'am. Na'am, muna ji. To Malam Suraq, ban gane abun ba, ko network ne ke damunka a wajen? To ina ganin zan bar shi haka. Wa mun gama. Mun gama, mun gama. Inda ce malamanku suna koyar da ku, da tuni kun bugu. Amma mutum ya zo ya gaba da gaba da ni, ya zo ya fito na fito. Babu wani wannan, ba duka ba zagi. Kawai na ƙasha dalilinka ne a gabanka. Yawa. Wannan babu wani shi ilimi ba a faɗa, ba a faɗi, faɗi na faɗi kawai. Faɗi na faɗi. Har yanzu fa zan tashi. Wa dalilai uku na naƙasha. Wa dalilai uku na naƙasha. Dalilai uku na naƙasha. Abinda ɗaliban prof ba sa yi kenan. Ko za in idan ka isa ka buɗe kira, ka buɗe number waya. Kuna da karatu da ba ku gamsu da karatun naku ba. Wallahi. To ta yaya aka yi ma ni kuka samu bahasi ma har kuka samu shaidar kun yi karatu? Ai a ƙa'idar project idan ka rubuta, ai sai ka zauna an naƙasha ka. Wallahi sai ka zauna an naƙasha ka, za ka zauna a gaban malamai ne a naƙasha ka. To ni ma ku zo ku naƙasha ni cikin abin da na faɗi. Har yanzu fa ban ga wanda ya bugo ba, har yanzu. Sai dai masu zagi a comment. Wannan kuma mu ba shi muka gada ba. Kowa abin gidansa yake bayarwa, kowa abin gidansa yake rabawa. To ina ganin zan tashi, zan tashi. Ina ganin zan tashi. Allah ya sa mu dace. Wannan shine halka na farko kenan. Haka kuma za mu ta zama muna ɗauko dalilan da malamanku suke fakewa da shi. Sai ka ga wani bai inganta ba, wani in ya inganta sai ka ga shi yasa son zuciya ba a so.
Duk girman malami yayin da ya ɗauko wani dalili ya karkatar da shi ga ƙarya, sai ka gan shi tsirara. Ka dubi wannan ayar qul bi fadlillahi, har shehi Ɗahiru Bauchi shi ma yana danyo ta. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ku zo ku ba mu amsa to. Okay, wa na ji wani yana kira. Okay, ba ta nan ake kira ba. Ku yi haƙuri da Allah, wayanda suke kira ga numban nan da aka safa ake kira ta ita. Da Allah masu kira, masu kira ba ta nan ake kira ba fa. Yawa, ba ta nan ake kira ba. Ga number kira nan nasa. Ga number kira nan nasa ƴan uwa. To ina ganin zan bar shi haka. Wannan halka shine ta farko. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.